Adawa gaskiya wannan abun ma za mu ce muna maraba da shi, amma kuma dole mu yi tsaye mu kare dan uwanmu, saboda shika-shikan faɗuwa ne da ci baya ga gwamnati idan ta koma tana biyar mutane ɗaiɗaiku yan adawa domin cin zarafi. Na yi magana da shi, ya ce gwamnatin jihar Zamfara ce ita sa aka zo aka kama shi akan shari'a da suke yi da su na barin shi ofis. Ta mai da hankali wurin kwato ciyaman na Bungudu wanda ke can cikin daji tare da bandits, maimakon zuwa nan Abuja su yi ƙoƙarin kama bawan Allah ciyaman, wanda dalilin da yasa bai bi su ba shine matsalar tsaro da ya ce ba su yi komi a kanta ba a ƙaramar hukumar ta Bukuyum. Ya ce sai an ba shi shaida cewa idan an shiga APC abin zai canza. Wannan shine laifin Honorable Faru. Na san yanda mutanen jihar Zamfara suka ɗaukar Honorable Umar Faru a matsayin matashi mai kishi wanda ya san kanshi, wanda a dukkan ciyamomi 14 da aka tashi barin jam'iyyar PDP a koma APC, shi kaɗai ne ya ce bai yadda ba, bai aminta ba, saboda bai ga abin da aka tsinana wa 'yan jihar Zamfara ba, musamman akan alkawali mafi girma na tsaro da aka yi. Shi kaɗai cikin 14, kaga iyakar zama zakara kenan. So na san yadda suke ji mutanen Zamfara da magoya bayan mu akan wannan, amma ina tabbata musu cewa yanzu haka bai kai minti 30 ba na yi magana da shi sosai, yana cikin ƙoshin lafiya, kuma insha Allahu ba abin da zai same shi. So a kwantar da hankali, muna akan wannan maganar, kuma insha Allahu za mu kare ta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Mai biredi, sunana Dr. Mikael Barau, kamar da ka sani na jam'iyyar ADC. Mun tashi jiya da rana da matsalar 'yan sanda sun zo a gidan Honorable Umar Faru, chairman na Bukuyum Local Government, suka yi arresting din shi, suka zo da shi nan Gwarinpa Police Division na Abuja. A halin yanzu nake magana da kai ina a police station din, kuma na samu tattaunawa da shi Honorable Faru akan abin da ya faru. Dama jiya din dai muna tunanin mu je meeting da shi, na jira ban gan shi ba, na aika sako ban ga bayanin saƙon ba, dan daga baya na samu labarin ga abin da ya faru. So bayan tattaunawa da shi yanzu, abin da na fahimta shine gwamnati ce ke da jayayya akan wasu abubuwan aiki na matsayin shi na local government chairman na Bukuyum da suke neman karɓa a wurin shi. Alhali kuma magana tana kotu, kuma kotu ta bai da umarnin cewa kada a ɗauki wani mataki sai ta gama duba wannan al'amarin. Kuma shi yana takardar da ta nuna wannan. Ya gwada ma 'yan sanda, 'yan sanda suka yi ƙememe, suka ce ba su yarda ba, su ma suka kawo wani arrest warrant wanda har yanzu ba su ba mu shi muka gani ba, na cewa suna da damar su tsare shi. So wannan gaskiya babban abun damuwa ne sosai. Mun yi tsammanin cewa gwamnati ta mai da hankali akan abin da ya
Magana akan gwamnati kuma wacce gwamnati kenan kake magana akai ta sa'a?
Ina magana aiko ina tsammanin kasan gwamnatin nake magana. Gwamnatin jihar Zamfara wadda Dauda Lawal Dare ke shugabanta, ita ta ba da wannan umarnin na a tsare shi.
A za a yi mamaki musamman ganin cewa su waɗannan jami'an tsaro na gwamnatin tarayya ne, kuma ba a cikin garin Gusau ko jihar Zamfara sun ka kama shi ba. Ba ka ganin cewa kamar kun yi azarbaɓi kai tsaye ku ɗauki wannan laifi ku ɗora ma gwamnatin jihar Zamfara?
Ai mun yi magana da su, kuma sun ce an ba su umarni ne daga Gusau, kuma yanzu ma abin da suke so su ɗauke shi daga Abuja su je da shi Gusau. Shi yasa nake ya magana cewa mun so a ce gwamnati ta mai da hankali wurin kwato ciyaman na Bungudu wanda ke can cikin daji tare da bandits, maimakon zuwa nan Abuja su yi ƙoƙarin kama bawan Allah ciyaman, wanda dalilin da yasa bai bi su ba shine matsalar tsaro da ya ce ba su yi komi a kanta ba a ƙaramar hukumar ta Bukuyum. Ya ce sai an ba shi shaida cewa idan an shiga APC abun zai canza. Wannan shine laifin Honorable Faru, cewa shi kadai.
Kafin mu kai ga wannan magana, ba ka ganin cewa su 'yan sanda sun ce da Gusau an ka ba su umarni, a kila ɓangaren jami'an tsaro na jihar Zamfara suna ba su umarni, ba wai a kila gwamnatin jihar Zamfara ba?
To, mai biredi, wa zai sa jami'an jihar Zamfara su yi wannan in ba gwamnati ba? Kai kana da wanda kake tunani? Kana ganin majalisar sarakuna ta yi wannan ta jihar Zamfara, ko kuma majalisar malamai ta jihar Zamfara, ko ƙungiyar 'yan kabu-kabu? Don Allah in baka yi tunani, ko kuma gwamnatin jihar Zamfara, wa za ka ce yayi wannan?
Bayan ka tattauna da shi, me ya faɗi maka kai tsaye daga baki ne da
Na ɗauka na gaya ma wannan. Na yi magana da shi, ya ce gwamnatin jihar Zamfara ce ita sa aka zo aka kama shi akan shari'a da suke yi da su na barin shi ofis.
Akwai zarge-zargen da ake yi cewa wasu na cewa ma ba a san takamaiman dalilin da yasa an kama shi ba. To shi ya faɗi maka zarge-zargen da shi suke masa?
Eh, abin da an zargi shi ne an ce ya dakata daga ofis. Bai kare aikin nan ofis ba, zaɓen shi aka yi, yanda aka zaɓi gwamna haka aka zaɓe shi. Sun sami rashin fahimta, kamar yanzu a ce shugaban ƙasa shi ma ya sami rashin fahimta da gwamna, shi ma sai wanda ƙarfin ikon shi ya ce ya tsaye da shi, kuma ya ce kila ya da gidan gwamnati, ya mace duka motocin gwamna ya kawo su, kamar abin da ake yi kenan. Abin da ya gaya min shine an ce an dakatar da shi, kuma ana bincike, kuma an je kotu. An ce akwai motoci da ke hannun shi da passport na gwamnati na tafiye-tafiye, suka ci ya kawo shi, wanda ba kai wurin ba har yanzu. Lokacin wannan bai yi ba. Na san Honorable Faru, idan an kai wannan matakin ga irin zuciyar shi, ba zai ma jira wani abu ba, ko ba su tambaye shi ba zai kawo musu. Amma Najeriya ba dajin dabbobi ba ne, ba gandun dabbobi ba ne, ƙasa ce mai doka da ƙa'idoji. An je kotu kuma kotu ta ba da umarni, amma sun ƙeƙashe, sun ƙi bin umarnin kotu. Ya kama masu waya a siyasance, suna sai wanda wannan damar su ci mutuncin shi.
A ganin cewa kun ce kun yi magana da 'yan sanda a nan inda yake yanzu haka. Su 'yan sanda sun hito muku kai tsaye sun haɗi muku cewa ga dalilin da yasa sun ka riƙe shi, kuma kun yi yunƙurin ƙila daga bakin su ba daga gare shi ba, ƙila ku nemi ƙila ko a ba da beli, kasancewar ana samun beli da ake ba daga jami'an tsaro sun kama mutum, ƙila wani ya tsaya mai.
Daga cikin abin da muka sani shine suna amfani da 'yan gida da ke nan Abuja. Shi DPO na wannan police station ɗin sunan shi Nasiru, kuma ɗan Gusau ne. Kuma mun san akwai jami'i na gwamnatin jihar Zamfara wanda ka ba shi umarnin abin da zai yi da kuma ba zai yi ba. Wannan ya sa ma maganar beli take ta ƙoƙarin gagara. Shi yasa dole mu yi magana saboda al'umma su san abin da ake ciki. Ba mu san inda za su tsayawa da irin wannan cin zarafin ba.
To ka ce sun ce za su wuce ke shi Gusau, wai shi sun ka sa ce za su wuce ke da shi Gusau ɗin?
Ba mu sani ba, amma dai mun san suna magana akan wannan. Mu kuma na ɗaukan mataki na doka domin mu hana faruwar irin wannan, domin idan idanun mutane suka rufe, mun san komai suna iya yi.
A matsayin ku na 'yan adawa, ya kuke ganin waɗannan irin, ya kuke kallon abun da ita kuke abun kamar da kuke zargi cewa gwamnatin Zamfara ta mai?
Eh to, mai biredi, in kana da labarin abin da ke faruwa, kana ganin adawa a jihar Zamfara tana ɗaukar saiti. Saboda ita jam'iyyar ADC dai ita ce gaba a adawa a Najeriya da ƙasa baki ɗaya. Suna yi mana kallon kallo, amma sun ga saitin da muka ɗauka, mun fitar da ɗan wanda muke tunanin ya zama ɗan takararmu na gwamna, kuma suna iya kwatantawa yanzu su fara ganin sakamakon abin da zai faru. So wannan yasa muke ganin cewa kwana biyu bayan an fara ƙyashe-ƙyashen wane ne zai mana takara, kuma sun san cewa ɗan takara ne wanda ba za su iya da shi ba da Allah, shi yasa suka haukace suka fara wannan. So mu a matsayin mu da yan adawa, gaskiya wannan abun ma za mu ce muna maraba da shi, amma kuma dole mu yi tsaye mu kare dan uwanmu, saboda shika-shikan faɗuwa ne da ci baya ga gwamnati idan ta koma tana biyar mutane ɗaiɗaiku yan adawa domin cin zarafinsu.
A to da ƙarshe, menene kiran ka ga magoya bayan ku, musamman ganin halin da shi a wannan ɗan takara naku yake ciki?
Na san yanda mutanen jihar Zamfara suka ɗaukar Honorable Umar Faru a matsayin matashi mai kishi, wanda ya san kanshi, wanda a dukkan ciyamomi 14 da aka tashi barin jam'iyyar PDP a koma APC, shi kaɗai ne ya ce bai yadda ba, bai aminta ba, saboda bai ga abin da aka tsinana wa 'yan jihar Zamfara ba, musamman akan alkawali mafi girma na tsaro da aka yi. A shi kaɗai cikin 14, kaga iyakar zama zakara kenan. So na san yadda suke ji mutanen Zamfara da magoya bayan mu akan wannan, amma ina tabbata musu cewa yanzu haka bai kai minti 30 ba na yi magana da shi sosai, yana cikin ƙoshin lafiya, kuma insha Allahu ba abin da zai same shi. So a kwantar da hankali, muna akan wannan maganar, kuma insha Allahu za mu ƙare ta.